Sunana Hadiza Musa. Yarinya na matan baban Abdullahi ne da ya kawo da yake ta bin bibiyan kes ɗin nan. Allah ya kawo mu yau muka shigo wannan fili.
Kun taɓa kawo mana ƙorafi nan?
A'a, shi dai Abdullahi shi ne nan ne mai zuwa.
Yana bibiya a nan.
Shi kenan da aka ce an ɗauki mijinta, sai na ce kai ƙarya ne. Kwana ɗaya, kwana biyu, tafiya dai ta tafi. Har yau shekara 4 da wani abu.
Ina matar tashi? To bari ta yi mana bayani. Je ki zauna. Je ki zauna. Sunanki? Eh? Habiba Musa. Ke ce aka ɗauki mijinki? Wa ya ɗauki mijinki?
Ina fita yayi.
Yanzu fa ɗaya tukuna. To ci gaba.
Mijina fita yayi. Misalin ƙarfe 6. Yana Gadi a ana yamma.
Na dare?
Yana gadi a saman dandali wani makaranta da ake yi. To sai aka ɗauke shi gadi. Da aka ɗauke shi gadi, sai ya zo ya ce mu, sai ya zo da sauri, to suna yana kai dare ne, akwai wanda yake. Sai ya zo sai ya yi da saurin shi misalin ƙarfe 6. Ina zaune da tsohon ciki. Sai ya zo sai ya ɗauki bindigan shi na toka.
Shi mijinki?
Shi mijin na wanda suke da yake ana yawan shigowa saman da wasu na kasuwa. Kuma da gadin da yake. Sai na ce mai ina za ka je? Sai ya ce min ki min addu'a. Isa baban shi ya ce min in gayi can a mota na jira na inda nake.
Ku sa mata wani abun magana.
Sai na ce mai to.
Ɗan jira.
Sai na ce mai to. Amma ka san baka ban mana komai ba, ga yamma ga mangariba ma ake taɗi. Sai ya ce mu
Dawo baya, kika ce mijinki inda yake gadi.
Inda yake gadi saman dandami. Yana gadin wani makaranta da ake ginawa na saman dandami. Sai ya zo misalin ƙarfe 6, ya zo da saurin shi, sai ya shiga ɗakina ya ɗauko bindiga, ni ina zaune da tsohon ciki. Sai ya ce mun, he na ce he ya fito, he na ce ina za ka je kuma kana ta hanzari? Sai ya ce mun wallahi Isa ne baban shigiya ya kira shi, zai ba abokin aikin shi wannan bindigan da suke amfani da shi wajen gadin nan, zai je ya da. Sai na ce to kaga dai yanzu mangariba ya doso kai, baka ba mu komai ba. Sai ya ce wallahi ba ni da shi, amma in Allah da in na dawo ko biredi ne Allah ya bani zan siya. Sai na ce mai to Ubangiji Allah ya sa a da lafiya. Sai ya ce mu dawon da bai yi ba kenan. A'a, sai wata rana da ɗaukan nashi za a samu tsakanin kwana 10 ba a dai sati 2 ba. Sai wannan mahaifiyar nawa ita zo ta ce mun maman Umaira, na ce na'am, ina tuƙa tuwo da safe ranar wata Asabar. Ita ce mun maman Umaira, na ce na'am. Ita ce mun zo mu je wani waje, na ji wani labari, zo mu je. Sai na ce mata ki yi haƙuri in gama kwashe tuwo. Sai ta ce mun a'a. Sai na ce to shikenan. He na biye, ina biye da ita, da yake tafiya na da nata ba zai tsaya kafa na lokacin su kumbura. Sai muka kama hanya, sai muka tafi, na wuce, sai muka je wani gida. Daman gidan na ɗan uwana ne. Sai muka shiga, sai muka yi sallama. Sai uwar gidan shi haka za ta fito, za ta je makaranta. Sai mahaifiya na sai ta ce babana na nan. Sai ta ce mai eh. Sai ta leƙa sai ta ce ana kiranka. Shi mutumin sunan shi Gambo Yarima. Sai ya ce mata a'a, ‘yana ku ne a gidan? Sai ta ce eh babana. Sai ya ce bismillah mu shiga ɗaki. Haka ɗakin shi ta raka. Sai muka shiga, sai muka yi gaisuwa, gaisuwa ta ƙare. Sai ta ce babana wata rana muna tare da wani mutumi na ji kuna waya da shi. Ba a wayan baka faɗi sunan shi ba, shi ma bai faɗi sunan ka ba. Yana ce maka tsoho, da yake sunan mijina ana kiran shi tsoho amma sunan shi Ibrahim. Tsoho ya kira ka a waya, Kana ba wannan mutumin kenan labari, ni kuma ina tare da mutumin muna magana. Kana ba shi labari, ka ji wannan mutumin ɗan wahala ya kira ni a waya in je gidansu in ce don Allah don Annabi a tura mai da kuɗi 200,000 a yau belin shi, yana cikin wani mawuyacin hali. Sai shi wannan ɗin he yake cewa, he mamu ta ce ita dai daga nan magana he ta ƙare. A'a, he muka je gun wannan mutumin, sai ta ce shine na zo bibiyan magana nan, kaga wannan yarinyar matsayi ma na jika ne, ka tausaya mata, ga tsohon ciki, ila ka san wani abu a ciki, ka taimaka mata, kafi kowa sanin halin da muke ciki, mu ba mu da shi, gashi ya tafi ya barta da tsohon ciki, hasali ma gidan da take zaune aro aka ba mijinta, kuma ko abin da zai ban mata babu. Yanzu haka ma yan uwa suke ta taimaka mata da abinci, ka taimaka, gashi har ta fita watan haihuwanta, tunda lokacin ciki na watan shi 11 ciki a jikina. Ta ce ka gani ta fita watan haihuwanta, don ana ma sa ran ma a je ko ai hoto ne a ga yaya in aiki kama a yi mata, tunda duk na kukumbura na kumbura. Sai ya ce lalle wannan magana ba ƙarya ba ne, su uku da mu muke so su zo hannu a saman dandamu da mijinki shine ɗan iska tsinanne la'ananne, shi ne ɗan iska, shi muka In ji shi Gambo Yarima, shi ne ɗan iska la'ananne, shi muka fara kamawa.
In ji wa ya ce miki haka?
Daman a lokacin an kama mijina da kwana 3, aka kama wani makocin shekara kwana 3, shi kuma ɗaya tsiraya kwana 8 gaba ɗayansu. Sai ya ce to dukansu sun zo hannu, wannan magana ba ƙarya ba ne, kuma lallai an tura wannan kuɗi da aka umarta. He na ce, he ce a lambar ma akawun ɗin Kabiru Mai Bulo wanda aka ɗauka, a shi aka tura kuɗin. Sai na ce mai to ni duk ba wannan ba ne, ni dai ka taimaka. He ya buɗe baki, sai ya kada baki, sai ya ce ai mijinmu akwai wanda suke ba gojibi in Allah ya nuna mana hanna dukan kafa shi ishe shi, jibi in Allah ya nuna mana za ma a wuce da su Abuja, kuma in aka kai su gun wani soja ne kashewa yake yi. Matsa matsa ki tashi ki ban waje, banza kawai wawu ya zazzage ni na mana koran karnuka, kuma matsayin shi na dan uwanmu. Sai na fashe da kuka. He mama na ta tsaya tana ba shi haƙuri. He na ce ni dai he kin zo, saboda idan na ci gaba da sauraron wannan magana za mu iya samun matsala da shi, ga shi gidan shi na zo, kuma a halin da nake ciki za a yi ba kyau. He na fito ma na bata waje. Daga nan sai muka dawo, shiru kake ji, shiru kake ji, ba labarin komai har haihuwa ya zo.
Ki riƙe mata.
Har haihuwa ya zo mun ba wani wanda ya ce ga inda mijina ya tafi. Tsakanin mijina da ɗaukan da haihuwa na kwana 50, ranar da ya cika kwana 50 da ɗauka, ranar na haihu. Na haihu wallahi ko kilin ɗin da za a wanke yarinya babu. Na shiga na zama kamar mahaukaciya. Wannan ciwon na baki na sanadiyan ɗaukan mun miji, sanadiyan ciwo na a daddafa ne 40. Yanzu haka ice nake zuwa, wallahi sai na je ice na dawo, wallahi nake samun abin da zan ba yara na. Gidan da nake yanzu haka ko shekaran jiya an shigo mun ba masai ba murfin ƙofa, shigowa mun an shigo mun yayi tashi 8. Mutanen unguwarmu sun sani, sai dai in gaji da ihu shikenan. Gumma ma na shekaran jiya an ce an fara fatuwan ɗin layin, an ma bi ɓarawon da aka ji ihu na ba a kama shi ba. Wallahi a halin da nake ciki sai na ji ice nake samun abin da zan ci. Ya ɗauka yanda suka yi min da miji. Ni ina tuhuma ne miji na laifin me yayi, in yana da rayuwa inda ya kai shi ya gaya mu, su gaya mu, in ba shi da rai su gaya mana. Duk mai rai mamaci ne, mu mun karɓi ƙaddaran mu a haka ta zo mana. Allah ya ba mu ikon cin ni akan haka nake kawo ƙorafi na gun bawan Allah.
Ya sunan ki kika ce?
Sunana Habiba Musa.
Yanzu kwana nawa da ɗaukan mijinki?
Shekara 4 da watanni. Tunda yarinyar da na haifa ko jiya na zo da ita, wannan yanda kika gani ita ne aka tafi aka da shi. Na fara soye-soye babu daɗi yanzu tun da nake.
Ya isa Magana. Ki haƙuri.